Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani a musamman. Me hukuncin wanda ya tusa yana karatu Alƙur'ani kuma da ƙur'anin a hannunsa? Lalle kam ya yi rashin ladabi, ya yi rashin kyautawa. Kuma in dai ba kuɓuce masa ta yi haka ta zo masa ba da niyya ba, wannan yana cikin rashin ladabi ƙwarai da gaske. Sai je istighfari ya tuba, Allah ya fi masa. Idan har a wajen mutane da kake zaune ba za ka yi tusa a cikinsu ba don kar su ji ba daɗi ko kar ka ji kunya, ya kamata kana riƙe da littafin Allah izu 60, magana Allah kana karanta kana tusa, ai lalle wannan bai kamata ba. Allah ya gane da mu. Allah ya maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Mutumin da aka ba shi diyyar ɗansa zai haɗa ya ba wa mahaifiyar ita ma? A yau ɗan nasa shi shi kaɗai ne? Ka ji ba? An ba shi diyyar ɗansa sai ya cinye shi kaɗai? A'a. Tunda in gado ne ai ba zai ci shi shi kaɗai ba ko har da ita. Menene hukuncin kumfa? Kumfa? Arama me ka fahimta a cikin takardar? Kai ka ce mun kumfa ne.
A cikin ruwan zafi kumfa.
Kumfa a cikin ruwan zafi.
Za ta karya azumi.
Za ta karya azumi?
Ina wanka.
Kai ka karanta ta? Sai tambayoyin naku ne sai an kai su gareji.
Akwai wani magani da ake kira kamfo, maganin sanyi.
Yawwa. To arama kai ka watsa mu kenan.
Ai kumfa ya sa a wajen.
To shi yasa ake cewa ku rinƙa yin rubutu mai kyau. Kar ku je yanzu kaga da na ba da fatawar kumfa a ruwan zafi. Ashe kamfo yake so shi. Kamfo ake cewa ko? Wannan kamfo ne ko meye dai gashi nan wannan maganin sanyin ko? Me hukuncinsa an sa a ruwan zafi? Ma'ana sai mutum ya shaƙe shi ko? Eh, ba zai karya azumi ba, amma dai malaman fiqh suna faɗa shaƙan wasu abubuwa ko hayaƙi ko makamancinsa makaruhi ne mutum yana azumi. To sai dai in magani ne da sunan magani, tunda ba ci ba ne ba sha ba ne ba. Amma kai ya zama mutum yana wasa da azuminsa. Bai karya azumi ba, shine dai fatawar, bai zai karya azumi ba. Allah ya ƙara maka lafiya da ɗaukaka duniya da lahira. Mutum ne ya saki matarsa saki biyu, bayan wata 7 sai ya koma aka sake ɗaura musu sabon aure. Sannan kuma bayan wasu shekaru ya ƙara mata wani sakin ɗaya. To ya labarin wancan? Suna nan ƙwarai kuwa. Ku kula. Idan mutum yana tare da matarsa sai ya sake ta saki ɗaya, sai ya dawo da ita, ko bayan shekara ne wannan saki ɗayan fa yana nan. In ma saki biyu ne ma da ya dawo da ita, ko bayan shekara nawa ne yana nan. Kai zance mafi inganci, ko da bayan ta yi wani auren ya sake ta saki biyu, sai ta je ta ƙara wani aure, in dai saki biyu ne ba saki uku ba, in ya dawo da ita, da yawa daga cikin malamai sun ce wannan saki biyun yana nan. In ya mata na ukun nan, to shi kenan hatta tanki hazaujan gaira. Kenan saƙon shine saki uku ne kawai in an yi shi bayan an rabu aka sake sabon aure ake zubar da wannan sakin, ba saki ɗaya ko saki biyu ba. Me yasa aka yi wannan? Dan ku yi a hankali ku riƙe aurenku da mutunci. Allah ya gane da mu. Allah ƙara malam lafiya da ilimi da nisan kwana, amin. Malam, idan liman yana huɗuba, Ba a magana idan aka ambaci manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi? Sai a yi a zuciya. Ba a yin magana. In salatin ne ma sai kai a zuciya. Wannan ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya, amin. Da Allah mutum zai iya sanya safa mai ɗan hoton wani abu a ƙasan safar kuma ya shafa a kanta, kamar irin hoton safa mai hoton ko mutum ko ɗan mage ko ɗan wani ɗan aljani aljani haka. To wani abu ne guda biyu. Hukuncin safa, shafa akan safa ya halatta, musamman lokacin sanyin nan. Yawwa, Allah ya taimake ka ka tashi da safe kai wankan ka, to kai alwala sai ka jefa safarka. Duk yinin nan gaba ɗaya idan ka zo ba ka cire safa ba. Amma fa da sharaɗin sai ka yi alwala kafin ka sata. Ka yi wanka za ka fita ofis, ka yi wanka za ka tafi kasuwa, ɗauki safarka ka zira, amma kafin ka zira ta da alwala za ka sata. Ka yi alwala sai ka sata. To in ka zo azahar kawai shafa za ka yi. Wannan kafa ta ce, bari in sa da dama dan na je wani gari na fara da hagun, sai wani ya ce da hagun za a fara kenan. Haka ake shafa akan safa. To bari in tashi sama. Dan ɗaga maka. Kun ga kafa ta ko? Nan ɗin nan, nan ake shafa. Haka kawai za ka yi, ka gano nan? Sai ka shafa haka ko kai haka. Iyakan, ka gani? Ba a yin shafa ta ƙasa. Ali bin Abi Talib ya ce da addini da ra'ayi ne da ƙasan hufi shi yafi dacewa a shafa ba sama ba. So kawai kuma da hannunka da danshi kawai. Ka gane danshi? Ma'ana hannunka yana ɗan jiƙa kawai in kai haka ka shafa shi kenan. Sai ka sauke ta. Sai ka ɗauko ɗayar ita ma. Sai ka shafa haka. Ka gani? Ko da hannu ɗaya ko da hannu biyu. Yayi. Bi ɗaya. Wannan safar da kuke gani a ƙafata tun asuba. Ah, to sauƙi Allah ya kawo shi, ba dole mu mora ba? A ƙwarai kuwa. Ni daman lokacin sanyi ya zo kullum ƙafata da safa. Ai ya fi sauƙi. Ko alwalarka ta karye fa, kawai shafa za ka yi. Amma da ka kwana washe gari kuma to sai ka cire ta ka sake sabon alwala. Ka fahimce ni? Yawwa. Idan kuma mutum yana tafiya ne ya je wani gari, to an baka kwana yini 3 da kwana 3. Yini 3 da kwana 3 ta shafa akan safarka. To wannan kaga halal ne. Almasu alal jawrabaini yake cewa. Har littattafai malamai sun yi akan haka. To amma idan ya kasance kuma akwai wani abu na halitta a jiki, to wannan kuma wani kuskure ne na daban. Ba a so mutum musulmi ya sa wani abu mai rai a jikinsa, ma'ana hoton wani abu mai rai, hoton mage a riga ko a takalmi ko a abin nan, ko hoton wani damisa ko hoton wani mutum a rigarsa ko wani abu makamancin wannan. Wannan ba a so. Kuskure ne kuma bai kamata mu rinka yi ba. Kayayyaki da muke gani ana irin wannan na arna ne wanda ba su da addini. Amma mu musulmi ya kamata mu yi ƙoƙarin kiyaye mu sa hoton wani abu mai rai a jikin aljihunmu ko a jikin wata rigar mu ta sanyi ko wani makamancin wannan. Ba laifi hoton bishiya, hoton ciyawa, hoton gida, hoton jirgi, hoton mota, hoton babur, hoton waya, wannan ba laifi. Amma hoton wani abu mai rai, mage, wani abu makamancin wannan bai kamata ba. To dan shafa za ka iya shafa a kai. Allah ya gane da mu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka gama lafiya. Da Allah malam, ga alƙur'anai nan na bayar a yi wa iyayena addu'a. Ni ma kuma ina son yan uwa su taya min addu'a, Allah ya biya min buƙatata da nake nema a wurin Allah. Allah mai da malam gida lafiya. So Allah saka nan su ne ƙur'ani.
Ta last year, ta last week ce wannan takardun ma.
Ok, wannan wanda ya, ok, to haka ne. Lalle an kawo ƙur'ani satin da ya wuce.
Wannan ma gashi wani ya sako shi a leda ya kawo. Mafi alherin kyauta, kyauta Alƙur'ani. Ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa duk wanda suka cire kuɗin suka bayar, Allah sa ya cece su. Kuma Allah ba mu ikon amfanuwa da shi. Wai kai, zo malam. Ana ta kawowa fa, ni fa bana ganin gurin nan yana canjawa.
40, amma cikin sati an sace guda biyar.
Allahu
Kun yi rubutu a jiki kuma?
Akwai rubutu a ciki. Muka fito da su ana.
To kaji wani sabon karatu. Ni dai na ga ana ta kawo Ƙur'ani nan kullum sai in ta ganin. To a dole mu yanke wata magana guda ɗaya gaskiya. Sun fito da kwafi 40 a sati ɗaya, an sace ƙwaya biyar. To kaga saura 35 kenan. 44.
Da safen da muna ƙirga babu guda biyar.
Babu guda biyar. To Allah ya haɗa mu da masoya Ƙur'ani ko? To akram kallah, ina ganin wani abu guda. Tunda wanda suke siyo Ƙur'anin nan sun kawo ne a karanta, ku ɗauko ku zuba su. Kawai a zuba su. Wanda suke ɗauka su ji tsoron Allah su daina ɗauka. In kuma mutum ya ɗauka ɗin, dan Allah ya ji tsoron Allah kai ya sayar, ya rinka karantawa. Amma ya aiko mana cewa ya ɗauka da Allah dan mu halatta masa. Lallai wa inna ilaihi raji'un. Allah sauke. Wato kai.
Gafiyoyin har a masallaci ma akwai, malam.
Eh?
Nace gafiyoyin da kake faɗa har a masallaci ma akwai.
Gafiyoyin nan da ɓerayen nan akwai su a cikin masallaci ma kenan. So a nan ni ina ganin to tunda an siya an kawo a karanta, kawai a sa su a makalla. Eh, a yi musu rubutu a sa su. A yi ta wa'azi a daina ɗauka. Idan kun sa su da yawa suka yi yawa, za su sata su daina sata. Amma gaskiya ba daidai ba ne a ta kawo ana ajiyewa. Don wani kaga zai mutu ma ba a fara karantawa ba. A ɗebo su a zuba su. Shi yasa nace ku tattaro da tsofaffin, ku sa su a kwali, ku irga guda nawa ne, sai mu nemi taimako sai a gyaro su. In an suka haɗa suka cika a wurin, za a samu sauƙi. Wato wannan yake nuna cewa wallahi kun ga ƙasar nan da kuke gani ko muna cikin mugun talauci ba. Allah. Wannan abun malam, wallahi tallahi malam, ci baya ne ba ƙaramin ci baya ba. Al'ummar da malam Ƙur'anin da za ta karanta ba ta da shi. Talaucin ya isa. Mutum ya zo ya zauna kamar karatu yake yi, amma sai ya ɗauke shi tafi da shi. Takalmi silifa fa in ka aje sabo sai an sace shi. Wayarka sai a ɗauke. Agogonka ma in ba sa ba sai su kwance shi a hannunka. Babu abin da ba a ɗauka. Wannan yake nuna cewa wallahi muna cikin wani yanayi mara kyau wallahi. Amma malam inda aka ci gaba malam, wallahi tallahi malam, akwai wata tafiya da ne da na je wata ƙasa ne na je haka. To na ɗan saba da ɗan takalmi na, na zo zan shiga da takalmin sai suke ta kallo na, ya shahada. Yaya haka takalmi? Zan shigo da takalmi. Sai ce, la, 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 aje ka bar shi a can, ba wanda zai ɗauka. Wallahi sai na ji kunya wallahi. To ni na saba ƴan uwa. Wallahi tallahi malam. Sun ci gaba, ba magana a ɗauke ma takalmi. Ƙur'ani kuma a ɗauke shi Ƙur'ani? La wallah. To, Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu. Ni ina ganin wallahi da mutum ya saci Ƙur'ani, gwanda ya zo ya gaya wa liman bai da Ƙur'anin nan, a nema mai taimako fi sabilillahi a sai mai Ƙur'ani. Amma yanzu wani ya aiko don a yi wa mahaifansa addu'a fa. Iyayen suna kwance a cikin kabari, ya aiko ya ce a musu addu'a, ga Ƙur'ani ya kawo. Kai kuma ka zo ka sace ka tafi da shi. Kaga in ka bar shi a masallacin nan, mutum 1000 sai su karanta shi. Amma ka tafi da shi gida, watakila sai kai sati 2 ba ka karanta shi ba, yana ƙura. Kaga wannan akwai haɗari a ciki wallahi. Allah ya taƙaita mana.
Wani ne shi ma ya kawo sadaka a raba.
Wani bawan Allah ya je ya yi photocopying ayoyi ne ga sunan na neman tsari, ayoyin karya sihiri, ayoyin ruqiyya, ayatul hifzi, ayatul shifa'i, ayoyin da ake karanta mutum baya iya bacci da damuwa, ayoyin isbatul hamli, irin mata da suke yawan zubar da ciki ɗin nan, Da zikirai, azkar da ake yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani yayi photocopy, ga sunan adadi kaza, ba za su wuce, ban san adadin su ba dai, ga sunan a cikin kwali. Ya ce a baku, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri. So Allah ya biya masa bukatarsa, abin da ya nema don shi Allah ya bashi, wanda kuma duk ya zama rabonsa ne, Allah madaukin sarki ya sa ya amfani da shi. Abin da za ka yi mana bari za ka yi sai wani sati, wanda suka fara zuwa tafsiri su za ka rabawa, masu zuwa da wuri. Yawa, na'am, a'a, ai karɓa za a yi, a karɓa. In ka zo da wuri to lallai wanda suka zo da wuri sai a basu. First come, first serve. Ga wani nan ya ba da sadaka. Wata bayar Allah tana barin addu'a, Allah ya menene? Tana da tsohon ciki, ta turo ₦300. A yi mata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka sa ta sullubo da shi sulub ba tare da ta shiga cikin matsala ba. Allah ya sauke ta lafiya. Gashi a sa a cikin akwatin masallaci. Wannan ya kawo takarda da matsalar da ɗansa ya jefa shi. Ya ce yana cikin matsala ne, wai ya ɗauki wasu adadin kwanaki, sati guda baya kabbara harama in ya zo sallah. Kuma abin da ya faru, yaronsa ya tambaya, ya ce wai ya masa bayanin yaya ake yin iƙama a sallah ta farilla. Ɗansa ya tambaya, shi bai san yadda ake ba, ya tambayi ɗansa. To sai yaron cikin bayanin da ya masa ya ce mai ai maganar niyyar sallah ai tun daga ɗaukan butar alwala, daga shiga ban ɗaki, daga ɗaukar, ai niyya kam ta riga ta kullu a sallah ta sallah. To shine shi fa abun yana damunsa, yau satinsa guda baya kabbara harama. To shine sai ya ji abun bai mai daɗi ba, sai ya sake zuwa ya tambayi shi yaron nasa. Sai yaron ne ya ce tab, gaskiya fa wannan babban matsala ce, gwanda ka tambayi malam. Ya ce da Allah malam a warware mu wannan matsalar, yaya matsayin sallah ta wacce na yi ta? Allah mai da ka gida lafiya. Kai din muna maka addu'a, Allah maka albarka, ya ƙara maka tawadu da kankan da kai da har kake zuwa ka tambayi ɗanka ya maka bayanin ibada. Irin ka ba ku da yawa. Allah ya ƙara maka wato kankan da kai, kuma ya ƙara maka ilimi da sha'awarsa. Abin da yaron ka ɗin ya gaya maka haka ne, amma kuskuren da kai da kace ba ka yin kabbar harama. Kabbarar haramar, kabbarar daban, yawa niyyar ma kuma daban. Da ce mun kai kayi sati guda baka Allahumma inni nawaitu salat kaza kaza kaza, to da shine wani abu. Amma sai ka ce mun baka yin kabbarar harama. So na'am, haka ne. Lokacin da yanzu dukkan ku a nan gurin, kowannen ku an tambaye shi ya san muna yin sallama me zamu yi? Sallar isha'i zamu yi. Niyya ta riga ta kullu. Haka ne? Tunda kun san dai zaman nan da muke muna jiran sallar isha'i ne mu. Mumtaz. Kana tahowa daga gidanku, kai ka san in ka zo masallacin na ka'ida ai ba za ka zauna a kama karatu ba sai ka yi sallar me? Niyya ta kullu ai. To me kabbar harama? Ita wannan kabbarar ita ce kabbarar da ake buɗe sallan nan da ka yi wannan niyyar za ka yi ta. Allahu akbar, a lokacin da kake kabbara nan to sai ka tuno cewa kabbara ce ta niyyar me? A zuciya tunawa kawai ake yi. Allahu akbar, ina yin Allahu akbar, na san Allahu akbar ta sallar isha'i ce. To ina ganin mutumin nan ba za mu ce bai kabbara harama ba, tunda ya za a yi sallah bai kabbara harama ba? Cewa za ka yi ba ka yi wannan niyyar da ka saba Allahumma inni nawaitu kaza wa kaza ba. To sai in ce da kai tunda ka ce in dai ka yi wannan, in dai haka ba kawai daga zuwa sallah alhamdulillahi rabbil alamin ka fara yi ba, to ku kai kabbara harama. Kabbara harama shine ai na yi harama. Yanzu kamar zaka je Makka, wataƙila nan da sati 2 zaka je, sai ka ce ai na yi harama.
Ma'ana na yi niyya. Kabbara harama ma'ana kabbarar niyyar fara sallah kenan. Wannan kabbarar Allahu akbar kawai ita ta buɗe sallah ce, amma malaman fiqh sun yi bayani ce ana so kana yin ta din katina ta meye ne, dan ko ba ta ruku'i bace, dan ko ba ta sujjada bace, dan ko ba ta dagowa daga sujjada bace. Kenan ta meye ce? Ta haramar sallah ne, sallar magariba ko sallar isha'i. So na tabbatar insha Allah sallolinka suna nan, babu wani abin da ya same su. Idan kuma bayanin bai gamsar da kai ba, akwai wani abu a duhu, to ka nemi waya sai ka bugu a daɗa haskaka maka. Fatan mu Allah sa mana albarka. Wani ya rubuto takarda yana tambaya akan rafkanuwar sallah ne. Insha Allah wani sati za mu yi bayanin ta insha Allah ta'ala, a samu ita a cikin littafi na. Muna roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu. Marasa lafiya cikin mu Allah ba su lafiya, masu lafiyan Allah ya tsare musu lafiyarsu. Waɗanda duk suka rubuto takardu na buƙatu na addu'o'i, Allah ya biya musu buƙatunsu. Ya Allah muna da buƙatu, ya Allah muna da buƙatu, ya Allah muna neman taimako, muna neman tallafi, muna neman agaji. Allah ka sani muna da abubuwa da yawa da muka sa a gabanmu. Ya Allah ka yassare mana, ka sauƙaƙa mana. Allah ka taimake mu, ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah, duk wanda ya zo nan yake da wata buƙata a zuciyarsa, Allah ka biya masa. Allah ka biya masa. Dan albarkacin wannan zama da muke, dan albarkacin wannan zumunci da muke, dan albarkacin wannan karatu da muke, dan albarkacin tuna ka da muke yi. Ya Allah, kada ka tashe mu a nan face ka biya mana buƙatunmu. Marasa lafiya cikin mu Allah ka musu arzikin lafiya. Masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Ya Allah, halin da muke ciki a ƙasar nan na damuwa, kashe-kashe, zubar da jini, ana ta kashe mutane a jihar Zamfara ɗin nan, ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane. Allah, Allah kai mana maganin wannan fitina. Wannan matsala ta sace mutane, yan kidnapping, a ta ɗauke mutane, ana sace mutane. Mutane tun ana bayani ma yanzu har an gaji ma, saboda abin ya zama ruwan dare. Kullum an ɗauki wancan, an sace wannan, an kashe wannan, an harba wannan, an riƙe wannan, an karɓi miliyan kaza na wannan. Kuma galiban ya Ubangiji wanda ake ɗaukan wannan miliyoyin da ake neman ba su da shi, ba su da shi, ba su da shi. Ya Ubangiji Allah ka yaye mana wannan bala'i. Waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan abu a cikin ƙasa saboda wata manufa, Ubangiji kai mana maganin su. Ya Allah, kada ka biya musu bukatunsu. Ya Ubangiji ka jarrabe su, duk masifar da suka ɗora al'umma Allah ka mayar musu kansu. Allah ka mayar musu kansu. Ya Allah ka ba mu kariya a duk inda muke, ka ba mu tsaro a duk inda muke, ka tsare mu a hanyar mu, ka tsare mu a kasuwar mu, ka tsare mu a gidajen mu, ka tsare mu a masallatan mu, ka tsare mu a duk zirga-zirgar mu, ka tsare mu a tafiyar mu, ka tsare mu a zaman mu. Ya Ubangiji masu wannan aiki ka shiryar da su, in ba masu shiryawa ba ne Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Ya Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu masu tsoron Allah. Allah kar ka haɗa mu da mugaye, kar ka haɗa mu da azzalumai, kar ka haɗa mu da maƙiyan mu, kar ka haɗa mu da barayi, kar ka haɗa mu da 'yan handama, da 'yan wawura, da 'yan tattara, da 'yan kwasowa, da ɗebewa, da cokewa. Ya Allah ka raba mu da su. Allah ka haɗa mu da masu tausayin mu, waɗanda za su iya kwana da yunwa su ciyar da mu, waɗanda za su iya hana idan su bacci don su taimake mu. Ya Ubangiji ba don halin mu ba, kada ka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa, kar ka kama mu da abin da wawayen mu suke faɗa. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.